Ga kanin labaran da muke tafa da su. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU ta dakatar da ƙasar Gabon daga cikinta. Sannan gwamnatin sojin Nijar ta umarci 'yan sandan ƙasar su yi waje da jakadan ƙasar Faransa. Mahaukaciyar guguwar Italiya ta yi sanadin jefa mutane kusan 500,000 a cikin duhun dukununu a ƙasar Amurka. Tukanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Akalla mutane 74 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikata a wata wuta da ta tashi a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu a sanyin safiyar yau Alhamis. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Jami'an kwana-kwana da suka kai ɗaukin gaggawa ginin da wutar ta tashi sun ce zuwa yanzu an ɗauko gawarwakin mutane 73, sai kuma wasu 43 da suka ƙone, waɗanda aka gaggauta miƙa su ga asibiti don ba su kulawa. Kakakin hukumar kai ɗaukin gaggawa a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu, Robert Mulaudzi, ya ce wutar ta tashi ne da safiyar yau Alhamis, kuma kawo yanzu ba a kai ga gano musabbabinta ba. A cewar jami'in, wutar ta barnata tarin dukiya lura da yadda ta tashi a rukunin gidaje masu tsayi da ke tsakar birnin na Johannesburg, inda ta shafi fiye da mutane 200. Wani mazaunin yankin da wutar ta tashi ya shaida wa manema labarai cewa har zuwa yanzu ana ci gaba da laliban wasu da suka ɓace, kuma akwai yiwuwar samun ƙarin gawarwaki lura da cewa ginin na ƙunshe da ɗaruruwan mutane.
Ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka ta AU ta dakatar da ƙasar Gabon daga cikin ta biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wanda ya kifar da gwamnatin shugaba Ali Bongo Ondimba. Ƙungiyar ta sanar da wannan bayani ne a shafinta na X, wato Twitter a baya, tana mai cewa akwai takaici matuƙa yadda sojoji a nahiyar Afirka suka gane zaƙin mulki inda suka mayar da juyin mulki tamkar dai gasa. Sanarwar na zuwa ne bayan wani taron gaggawa da ƙungiyar ta gudanar don gano hanyar da za a bi wajen ɓullo wa sojojin ta bayan gida da nufin hana su rawar gaban hantsi da kuma tilasta musu miƙa mulki idan suka ji matsar, wato matsar da dakatarwar za ta zo da shi. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun sanar da ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar da za su rantsar da sabon shugaban da zai jagoranci ƙasar, wato Janar Brice Oligui Nguema. Wannan na zuwa ne bayan da sojojin suka sanar da shirin mutunta duk wasu yarjejeniyoyi da ƙasar ta shiga da ƙasashen duniya ko kuma kungiyoyi a lokacin mulkin farar hula. A wata sanarwa da sojojin suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar, sun ce juyin mulkin ba zai zama sila taɓarɓarewar alaƙa tsakanin Gabon da ƙasashen duniya ba, kasancewar sun ƙwace mulki ne don inganta ƙasar ba don lalata alaƙa tsakanin ta da duniya ba. Mutane shida sun mutu, cikin su har da wani jami'in ɗan sanda, a sakamakon wata arangama tsakanin mutanen gari da jami'an tsaro a yankin Goma na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tun farko mutanen yankin ne suka fantsama kan tituna suna zanga-zangar adawa da saman sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Tun shekarar 2020 ne jama'a suka fara kiraye-kirayen dakarun MINUSMA su fice daga Congo, a cewar su zaman su ba shi da wani amfani illa ma dai ƙara ta'azzara matsalolin na tsaro. A rangamar yana zuwa ne duk da yadda waɗanda suka shirya zanga-zangar suka buƙaci jama'a su yi tattakin cikin lumana ba tare da rikici ko tada tarzoma ba. Tuna dai jami'an tsaro suka tabbatar da kama mutane 158. Sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun janye takardar kariya ga jakadan Faransa wadda yake da ita, inda suka buƙaci 'yan sanda su yi waje da shi. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto a kai.
Wata wasiƙa mai ɗauke da sanarwar da sojojin suka gabatar wa ma'aikatar harkokin wajen Nijar, wanda manema labarai suka samu, ta ce jakadan na Faransa ya rasa kariyar diflomasiyar da yake da ita, saboda haka zai bar ƙasar. Wasiƙar ta ce an janye takardar shaidar jakadan da bizarsa na aiki a Nijar tare da ta iyalansa, yayin da aka umarci jami'an 'yan sanda da su fitar da shi. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar ta yi tsami tun bayan lokacin da sojoji suka yi wa shugaba Bazoum Muhammad juyin mulki, yayin da ƙasar ta ki amincewa da sojojin a matsayinsu na halartattun shugabanni. A ranar Juma'a da ta gabata, sojojin sun san da baiwa jakadan Faransa Sylvain Itté wa'adin sa'o'i 48 da ya fice daga ƙasar, amma Faransa ta yi watsi da umarnin, inda take cewa sojojin ba su da hurumin yin haka. A ranar Talata, shugaba Emmanuel Macron ya jinjina wa jakadan lokacin da yake taro da jami'an diplomasiyar Faransa da ke ƙasashen duniya, yayin da ya ce jakadan zai ci gaba da zama a birnin Yamai. A yau kakakin sojin Faransa Kanar Pierre Godile ya yi gargaɗin cewar sojojinsu na cikin shirin ɗaukar mataki Muddin aka nemi yi wa jami'an diplomasiyar su ko kuma sansanin sojin su illa. Kakakin sojin ya ce tuni aka ɗauki matakin baiwa sojojin da ofishin jakadancin kariya.
A Najeriya, wani rahoto da cibiyar horas da hukumomin kuɗi ta fitar ya nuna cewa akalla manya da ƙananan ma'aikatan bankuna 110 ne aka sallama daga aiki bayan samun su da laifukan da suka danganci damfara ta sama da naira biliyan 82 a shekaru 2 da suka gabata. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton, wanda ya ƙunshi tsakanin watanni 3 na tsakiyar shekarar 2021 zuwa 2023, ya nuna cewa jami'an banki huɗu kawai aka kora a tsakiyar 2021, inda adadin ya karu da kashi 175 cikin 100 zuwa mutum 11 a 2023. Cibiyoyin kuɗin dai da ke bibiyar wannan al'amari sun ƙunshi mambobin kwamitin bankin Najeriya, wanda ya hada da babban bankin ƙasar, hukumar inshorar adana kuɗi da dukkanin bankunan da ke da lasisi. Ƙididdigar rahoton ta nuna cewa adadi mafi yawan ma'aikatan da aka kora, kama daga shugabannin bankuna da ƙananan ma'aikata a 2022, sun tasamma mutum 20, kuma dukkaninsu an same su ne da laifin damfara. Bugu da ƙari, ma'aikatan bankuna mutum 58 aka sallama tsakanin shekarar 2022 zuwa 2023, kuma duka bisa laifi guda. A 2021, ma'aikatan bankuna sun aikata damfarar sama da naira biliyan 34, yayin da mafi ƙarancin kuɗin da aka yi zambar su sun doshi sama da naira biliyan 1 a 2021 kaɗai. Wannan kuwa rahoton ya ce ya haɗa da damfara ta wayar hannu ko kuma intanet da kuma damfarar da ke da alaƙa da POS.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce idan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suna da gaskiya, a cikin watanni 9 suna iya shirya zaɓen da za a mayar da mulki ga gwamnatin farar hula kamar yadda aka yi lokacin mulkin Janar Abdulsalam Abubakar a Najeriya bayan mutuwar Sani Abacha. Tinubu, wanda yake jawabi lokacin da ya karɓi tawagar shugabannin musulmin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, ya ce juyin mulkin da aka yi a Nijar shi ya buɗe ƙofar wanda ya faru a ƙasar Gabon. Shugaban ya ce a matsayin Najeriya na makociyar Nijar, ba za ta taɓa barin dangantakar ta katse ba, yayin da yake cewa babu wanda yake buƙatar zuwa yaƙi saboda ganin irin illar da yaƙin ya haifar a ƙasashen Ukraine da Sudan, amma kuma ya zama wajibi a ɗauki mataki mai ƙarfi domin kaucewa illar da matakin zai haifar.
Radio France International.
Sama da mazauna jihar Florida ta Amurka 240,000 ne suke cikin duhu sakamakon katsewar wutar lantarki biyu bayan ta'adin da mahaukaciyar guguwar Idalia ta yi a wasu yankuna bayan da ta isa jihar a Larabar nan. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar da ke bibiyan batun da ya shafi daukewar wutar lantarki a Amurka, wato poweroutage.us, ta ce mutane 243,521 ne suka tsinci kansu a cikin rashin wutar lantarki tun daga tsakar ranar Laraba. Kuma yankin Big Bend na jihar ne lamarin ya fi shafa, inda ƙananan hukumomin Taylor, Lafayette da Wakulla ke da kashi 65 na wannan matsala ta rashin wuta. Guguwar ta isa jihar ne da safiyar Laraba a cewar cibiyar hasashen yanayi da ke mayar da hankali akan guguwa, kuma a halin da ake ciki tana gudun mil 110 ne a cikin sa'a guda. Tun da farko a ranar Talata sai da shugaban hukumar bada agajin gaggawa a yankin, Dean Criswell, ya gargaɗi al'ummar Florida kada su ɗauki batun wannan guguwar da wasa, duk da cewa ba bakon abu bane a gare su. Guguwar Idalia ce mahaukaciyar guguwa ta uku da jihar Florida ta fuskanta a cikin watanni 12 bayan guguwar Ian da ta isa jihar a watan Satumban bara, sai kuma guguwar Nicole a watan Nuwamba.
Bayanai daga Ukraine na cewa hadarin jirgi mai saukar ungulu ya halaka sojojin ƙasar shida a lokacin da suke tsaka da aiki a gabashin ƙasar. Ofishin binciken kwakwaf na Ukraine din ya ce jiragen biyu sun rikito ne a garin Kramatorsk da ke gabashin birnin Donetsk, sai dai bai fayyace dalilin faduwar jirgin ba. Ofishin ƙididdigar ya ce abin da zai mayar da hankali a yanzu ba shine dalilin faduwar jirgin ba, sai dai kare faruwar irin hakan a nan gaba. To sai dai wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar ta ce za ta faɗaɗa bincike a sakamakon zargin abokan gaba da hannu a rikitowar jiragen guda biyu. Fadar Kremlin ta ƙasar Rasha ta yi watsi da rahoton ƙasar Ukraine da ke zarginta da zama silar karuwar yunwa a nahiyar Afirka, tana mai alakanta karuwar yunwar da ƙasashen yammacin duniya. Tun bayan matakin rufe tashar RFI ta hanyar FM da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta yi, jama'ar da suka saba bibiyar tashar sun tsinci kansu cikin damuwa ta rashin sahihan labaran da tashar ke badawa.
Don haka suka sake dabarun kama tashar ta hanyoyi da dama da suka haɗar da yanar gizo da kuma bin hanyar dogon zango da suka daɗe rabansu da shi. Wakilinmu daga Damagaram Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana wannan rahoto kan halin da mutanen suka tsinci kansu bayan katse RFI Hausa.
Da fatan an nishaɗantu da wannan waƙa yanzu.
Da babu gara ba daɗi da irin wannan ne masu bibiyar tashar RFI suka sake salon kama wannan tasha don jin irin labarai da sauran shirye-shiryen da suke gabatarwa. Ibrahim Bukari wani malamin makaranta ne da ke karkara cewa RFI tana raya su a inda suke.
Sosai tana raya ma ƙauye, babban gibi ne, babban targaɗe ne ga rayuwar mu ta yau da kullum, musamman da ake sa RFI radiyon duniya ce, radiyon duniya ce. Rashin ta burma an kawo gibi musamman mu da muke karkara.
Ko wasu hanyoyi yanzu kuke bi ku same ta?
Sai dai ko a dogon zango shine dai a ƙauye dai mutane suke sauraron ta.
Tsawon shekaru mutane na bibiyar wannan tasha a lokuta daban-daban a cikin harsuna iri daban-daban da take watsa shirye-shirye a kai. Mamman Sani Garazani wani ma'abucin sauraron kafar RFI ne tsawon shekaru ya nuna rashin jin daɗinsa akan matakin da aka ɗauka.
Gaskiya rishin RFI Hausa mu ba ƙaramin maida mu baya bai. Babu wani kafa ta labaru a yanzu dai ni ban ce wanda muke samun labaru kamar RFI Hausa. A yau gashi babu ita, ban mu jin daɗi ko kaɗan. Zamani kuma ya zo yanzu a salula muke jin labari. Salula ko ta kama dogon zango. Gaskiya ni da yanzu ina cikin rudani, duk wani labaru yanzu ban ni da shi ingantacce wanda har zan yin gaya ma wani tunda babu RFI Hausa.
Ko su ma'abuta saurare da ba da ra'ayinsu a manya-manyan kafafen yaɗa labarai na duniya irin su Baba Lefe da Magaram sun nuna tasu damuwa da rashin wannan tasha ta RFI a gajeren zango a ƙasar Nijar.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba tunda radiyo ce wanda da kowane lokaci muna bibiyar su, kuma da aka dakatar da su muka ji gaskiya kamar wata rayuwar mu ce muka gani aka datse ta.
Wasu dabaru kuke amfani da su wajen samun shirye-shiryen wannan tasha da kuke
Yi dai mu dinga bibiyar su ta shafin su na kamar Facebook hakan ga da sauran shafuffuka da suke amfani da su. Muna kama su muna sauraron sai dai kawai ba daɗi dai kamar inda zaka kama radio ya kai tsaye dai ka je su. Tun da wanga kama sun da muke a hanyar yanar gizo kamar sai kana da data.
Sai dai kallon da ake ma wannan kafa ta RFI a matsayin wani mallakin ƙasar Faransa shine yake sa take ƙara yankon jini, ake mata abin nan da ake cewa huce haushin bube akan Fatima. Dan dai ƙasar Faransa ta ji haushi. Akan haka Alhaji Muhammad Abdu wanda aka sani sunan Karki shi ma da ya daɗe yana sauraron wannan kafa shawara ya ba da kamar haka.
Muna ganin RFI kamar gwamnatin horon shi ne. Shi kuma gwamnatin horon shi a wannan matsayin da muke mu ƙasar mu muna so ta rabu da shi. In suna so a bar ganin su akan gwamnatin horon shi sai sun dinga tahiya keke da keke su faɗi ra'ayin al'umma ba ra'ayin gwamnatin horon shi ba abin da take so. Shi yasa ake kyamar su. Amma ai suna ba da labaru.
Shi ko Dr. Dukku Abdurrahman malami a jami'ar Damagaram bayan ya nuna matsayin wannan tasha a zukatan jama'a shawara shi ma ya ba da yana mai cewa.
Labari wanda ya kamata a ba da ya kamata a ce labari ne wanda ba zai iya kawo illa a wajen zaman lahiya ba, musamman a ƙasashen da ake ba da shi. Me ya kamata RFI ta yi saboda a gyara zama? A nemi mutane ƙwararru wanda za su ba da bayanai kuma wanda za su ba da bayani cikin gaskiya ba tare da son ransu ba.
Babban fatan da ma'abuta wannan tasha ta RFI da suke da shi a halin yanzu a ƙasar ta Nijar shine ganin ranar da komai zai komo daidai. Ibrahim Malam Cillo Damagaram RFI Hausa.
Tuma da lamu ma muna fatan ganin hakan, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Mu soma da maudu'i na farko, inda shirin Rayuwata ya tattauna akan yadda wasu magidanta kan fake da halin matsin rayuwa wajen ɗaurawa matansu wani ɓangare na ɗawainiyar gida. Malama DJ Ɗahiru, matar da dalilin ɗaura mata nauyi, aurenta ya mutu.
Wai rayuwa ta canza, kuɗin makarantar yaran ma nema ake a barki da shi, kuma gashi idan ayo awu a ciki ta kici fa ne. To sadani abin da yake haka ne duk al'amura suka tararrabe, aure yake yawan mutuwa.
To dama ta koma gare ku masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sha'ib Abdullahi, ina zaune ne a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Eh, tabbas ana shan wahala sosai, ana cikin halin kunci da matsin tattalin arziki. To amma duk da haka akwai mazan da zaki ga sun yi shoulder ma matansu responsibilities, ba kamar ma in suka ga matan suna dan juya biyar ta koma goma. Kuma wannan babban kuskure ne addinance ma. Abinda maza ya kamata su gane, duk yadda ka ɓoye ma iyalinka alkhairin samunka, to kai ma hankalinka ba zai kwanta ba.
Sunana Rabi'atu daga nan Niamey, Jamhuriyar Nijar. Abu ne da maza yanzu suke son banza. Banza ce suke so, shi yasa mu ma mata muka ce bari mu ɗauki incin kanmu. Domin wannan ka bari mataka ta yi wannan dole ne ta rena ka. Kuma Addinin mu ma bai yarda ba ku zo ku raba, me ake cewa, ku zo ku raba abu ka ce kai za ka yi kaza, ita za ta yi kaza. A'a, addinin mu ta yi ka ɗauki nauyin matarka komi da komi, ba matarka kaɗai ba, nauyin iyalinka ka ɗauka. Dan menene yasa maza suke barin mu muna rabawa? Kenan dole ne reni ya shiga tsakanin mu, mu raina su. Kenan ni shawarar da zan baka, mai gida, ka ɗauki nauyinka da Allah ya ɗora maka, sai ka gani komi ya je daidai. Kuma dole in ka haɗu magana ta zamna, in ka ɗora doka dole ne ba a ƙetare ta ba.
Ni ne dai Malam Gambo mai magana daga Damagaram a jamhuriyar Nijar. Sam sam sam, namiji da cikin amincewa juna. Idan kana so ba za ka tozartar da ita ba ko ta tozartar da kai, bai kamata ba kwata-kwata. Ina ba ku shawara, mazaje masu irin wannan halin ya kamata a kiyaye.
Sashen Hausa na gidan Radio Faransa, sunana Sanusi Maɗattai daga nan jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. To ni shawara ta ga irin waɗannan mazaje masu labtawa matayensu nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu ita ce ya kamata su gaggauta sauya halayensu, ma'ana su daina.
Cikin maudu'i na gaba mun tattauna ne game da matsalar yin girki a makare da wasu mata kan yi wanda kan shafi zamantakewar aure. Ga dai muryar Rabi'u Musa, uwar gida mai girki a makare.
To a gaskiya ni abin ya faru da ni ne saboda tunda na yi aure a irin kamar gidan gandu muke zaune. Tankaɗe haka da sauransu. Sai dai mu ba da kula a zuba mana abincin. To na riga ya bi jikina, kin san abun aka ce maka ka riga ka saba.
To ko menene ra'ayinku game da wannan batu? Mai sauraron mu na gaba, jamuji.
Assalamu alaikum kusiya malam mai darasu President Jean Phil Leader a Zandar bugu da ƙari Trezore Kobak Niger. Ya kamata a ce kin ida abincin ki da wuri, kin zo ko don ki shirya ma ki zaman ki, amma magariba ta kina gindin murhu. Gaskiya in ba dole ba mu ma matan wata ba a sa ran mu ba muke shi, tunda wani lokacin su ma mazan suna da laifi, su tashi kama mace aiki sai sun gama garbar wannan tayi. Maza, in kun san kun ji wannan emission, in laihi daga gare ku ne muku aka kayan aiki da wuri, ya kamata a ce kuna hanzarta ku wasa wannan ɗabi'a, kun kawo kayan aiki da wuri.
Ibrahim Na'ibawa a jihar Kano a Najeriya. Ni na ganin wannan ya samo matsala da wato wayoyi yanzu da ake yawan amfani da su wajen daddannawa, wasu kuma za ki ga kawai zama ne na hira wanda an ja lokaci ba a tunanin a ɗora girkin, suna tunanin kawai idan an tashi lokaci guda za a je a gama shi. To kin ga wannan yana da mahimmanci dai ga mata a dinga ba girki lokaci domin a ga an kammala shi, kuma mai gida idan ya ci ya ji daɗi, kin ga ai gobe zai kawo abin da ifi wannan, tunda ya ga ana ƙoƙarin kula kuma da lokaci, ba wai a yi shi a makare yara a da daga makaranta ba a gama abinci ba, ko kuma har mai gida ya dawo ba a gama abinci ba. To yana da kyau dai a kula.
To ni nan abin da zan ce, matsalar yin girki a makare babban matsala ce, saboda gaskiya ba kalacin mai gida ma yara ma suna so a musu girki a lokaci domin su ci. Kuma ke kanki uwar gida in kika yi girkin ki a lokaci zai baki damar ki yi ma mai gidanki kwalliya ya gani. Kuma yin girki a makare shi yake sa namiji cin abincin waje. Ya tai waje ci tuwo ya zo miki a ƙoshe, saboda ko ya zo ya riga ya ci abincin shi, ya san idan ya zo ba zai samu tuwon gidan shi ba a lokaci. To kun gani babban matsala ce, musamman ma namiji ya yo cefane abin da ran shi yake so a dafa mishi, amma abin nan sai ya kasance ba a lokacin da ya ga dama ba. To wannan zai sama shi kanshi mijin wato ya kawo wani jaja da baya tsakanin ku, da kuma wasu halayya zai zan nuna miki, wanda wannan halayya idan biki ba hankali har za ta kai ku ga rabuwa.
Mai magana Babaye Lefe daga nan Damagaram a jamhuriyar Nijar. Matsalar yin girki a makare da wasu mata suke yi, hakan ya nuna cewa matan nan ba su ɗauko tarbiyyar da uwayenmu da kakannu suka yi ba. Domin kafin magariba iyayenmu da kakanninmu sun kammala abinci. Muna fatan matanmu na yanzu za su kula wajen yi ma mazaje da iyansu abinci kafin dare ya yi.
Assalamu alaikum, ni suna na Rabi'atu daga nan Niamey, Jamhuriyar Nijar. Uwar gida, ni shawarar da zan baki, ki tashi da wuri ki dora ma iyalinki abinci. In kika dora musu sai ki komo ki zamna ki duk abin da zaki, ba laifi ba ne ba, amma a riƙa kulawa, ana kula lokacin abincin iyali saboda gudun matsala. Ni shawara ta kenan ga uwar gida.
Assalamu alaikum a RFI Hausa, mai magana Basiram Sabon, shugaban ƙungiyar matasa ta MGD Hikima daga nan da Magama a jamhuriyar Nijar. Eh, ni a nawa gani ina gani kamar rashin tsari ne na uwar gida, inda a ce uwar gida ta tsara yadda za ta yi aikace-aikacenta, kenan bai kamata a ce ta ja lokaci har ya kai ya zama matsala ba, har ya kai tun ana jin daɗin girkin wannan ya kasance an ci shi cikin hushi. Kenan ya kamata a ce mace kahin lokacin da mijinta zai zo ta san duka tsare-tsaren da ya kamata ta yi da shirye-shirye kahin ta samu ta yi da wannan girkin.
Rayuwata.
A maudu'i na ƙarshe, mun tattauna akan sanarwar hukumar kula da harkokin yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta yi hasashen za a samu juna biyun da ba a shirya musu ba kimanin 700,000 cikin wannan shekara. Duk dai saboda rashin kuɗaɗen gudanar da shirin na tsara iyali, wanda zai kuma zamo sanadin da mata da dama za su zubar da cikin nasu. Asabe Bala uwar gida ce mai amfani da tazarar iyali.
Gaskiya ni a nawa ra'ayin, wahalan da za su sha akan rashin yin tazaran nan gaskiya ba za a haɗa da ni sauƙi da nake samu ba, domin me ka aihu baka huta ba, jikinka bai gama samun lafiya ba, sai a ce ka sake yin wani juna biyu.
Akan haka kuma za mu ji ta bakin malama ta gaba.
To, shi dai wannan hasashe da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi daidai ne. Gwamnati abin da ya dace kiran zan yi gwamnati shine ya duba gani wannan magunguna na sa sarari ya kamata a yi amfani da su ta hanyar bayar da su kyauta ga mata. Mata a ba su kyauta, a yi taron gangami, a yi yaƙi, a yi kamfe, a yi na wayar da kan mata, duk da cewa ma wasu kan siya waye, wasu kan siya waye ba. Amma dai idan hakan bai samu ba, to gaskiya za a samu cunkoson al'umma gida guda, zaka samu yara da yawa wanda tarbiyya ma ba su ta kirki.
Assalamu alaikum. Wannan matsala ni shawara ta a nan wajen guda ɗaya ce. Ya kamata ne tsakanin mata da mai gida su ya kamata a ce sun zauna sun tsara fulanin ɗin rayuwarsu, tunda halin da ake ciki na tattalin arziki na matsin rayuwa, mutane suna kukan ba kuɗi a hannunsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, sunana Murjanatu Diri daga nan jihar Kebbi. To ni kiran da